Ruhin mijina.
Alhaji Jamilu, ina ganin tun da mun kawo wannan ƙadam ya kamata a yi ƙoƙarin yi wa bawan Allah nan wanka, a yi masa sutura, a sanar da duk jama'ar da ya kamata a sanar, a zo a suturta bawan Allah nan a kai shi makwancinsa.
Babu wanda ya isa ya fitar da Habib daga cikin gidan nan. Wallahi babu wanda ya isa ya ɗauke shi ya raba ni da shi. Habib kamar a jini na yake yawo. Wallahi babu wanda ya isa ya raba ni da shi a cikin gidan nan. Wallahi ba wanda ya isa ya raba ni da Habib a cikin gidan nan.
Iko na Allah, mutuwa yau ba ta ƙyale.
Kina hauka ne, Nabila? Eh, kina hauka ne? Me kike so ki zama ne? Eh? Wani hali kike so ki jefa kanki? To ina so ki sani. In so cuta ne, haƙuri magani ne. Kuma ko kin ki ko kin so, Habibu ya rasu.
Kin biye musu, ke ma kina kallo na a matsayin mahaukaciya. Amma Habib bai mutu ba.
Mutuwa gaskiya ce, addu'a zaki.
Dan Allah ki je ki saurara, ki saurari bugun numfashinsa. Yana buga kamar na kowa. Ya za a ki kira shi gawa?
Ta ku kai ni ramin kabari. Nabila kuka ki daina, dan Allah share.
Da ni da ke alkawarinmu na gaba. Har abada baya ba zan juya ba. Inda akwai zuciya ƙirji.
Allah mai iko, Alhaji Jamilu. Tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin soyayyar da ta tayar min da hankali ta gigita ni irin soyayyar yarinyar nan da mijinta.
Na so naki ba.
Gaskiya.
Wani da nake mahaifiyar Nabila ban taɓa sanin soyayyarsa ya kai haka ba. Ko ni son tare ba na ɗaukansa da mahimmanci. Ina ɗaukan abun ne yaranta ne ko shirme.
Babu shirme ko yaranta cikin soyayya, musamman irin soyayyar wayannan yara. Na daɗe da sanin cewa Habibu ya kai ƙololuwar so tsakaninsa da Nabila. Wannan ba shi ƙwarin gwiwa.
Allahu akbar.
Amma ina tausayin wannan yarinyar saboda ina tsoron kada soyayyar da take ma Habibu jefa ta cikin wani hali.
Hakika fa sai an tashi tsaye da addu'a a kansu. Saboda a dai yadda na gani a tarihi da karance-karance da na yi, mafi yawancin waɗanda suke faɗawa ganiya ta soyayya ba sa cin nasara da ƙarshe.
Inda akwai zuciya ƙirji, sannan akwai kunne da zai ji da hankalin da za na sarrafa ji.
Waye?
Faisal ne yayin Nabila.
Assalamu alaikum. Ai, ya haƙuri da Allah. Wallahi ban gane ba sai da ka shigo.
Kar ka damu, ko ma waye a wanda zai yi kenan. Aikin ka ne. Me ke faruwa a cikin gidan ne?
Wallahi. Ta abu ɗaya.
Suna ciki?
Ai suna ciki.
Bari in shiga.
Kai. Bango zai faɗi. Bango zai faɗi. Kai.
Baka rage ni komai ba, kallon kashi na so Zaman za yi riba da mun riga da mun saba. Fuskar ka ce abin duba, banda kamar ka.
Haba masoyiyata, me yasa kike yin kuka ne? Haba Nabila, ki daina yin kuka. Kin san kukan ki yana ɗaga min hankali. Ba na nutsuwa idan kina kuka.
A farke ba a cewa kake baka rage komai ba.
Haba Nabila, me yasa kike tunanin na mutu? Ke ma kin yadda na mutu? To ba zan taɓa mutuwa na baki ba. Rayuwata da taki a haɗe take. Idan ma zan mutu, sai dai mu mutu tare. Don haka ki daina tunanin na mutu.
Haba mijina, dan Allah ba zo yana. Wayo mijina, ruhin mijina, ruhin mijina.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Aminu S. Bono. Lokacin da aka fara wannan fim na Ruhin Mijina, wato ban taɓa tsammanin cewa akwai wani abu wanda yake fitowa daga cikin ƙoƙon zuciyar mutum wanda idan yana yin acting na fim zai ji shi kamar gaske ba, sai lokacin da aka fara shirin Ruhin Mijina. Ruhin Mijina shiri ne wanda aka ƙirƙire shi domin nuna tsantsar ƙauna tsakanin miji da mata, sannan nuna haƙuri yayin da ɗaya ya rasa ɗaya. Ruhin Mijina fim ne wanda ya tattare abubuwa musamman na tausayi. Na so a ce zan iya da na ɗan zubar da hawaye ba don komai. To amma ba zan iya ba. Amma idan kai kana so hawayenka ya zuba, je ka kalli shirin Ruhin Mijina. Idan hawayenka bai zuba ba, na yadda zan biya ka kallon da ka yi. Kar ka manta, ni ne fa na bada umarni, ba don na fi kowa iya ba, kawai don ni ne Aminu S. Bono. Abin da kawai nake so, je ka kai subscribing channel ɗin nan ta Ruhin Mijina. Duk satin duniya rana irin ta Lahadi ƙarfe 8 na dare za mu sako muku shi. Kawai burina shine ka danna ƙararrawar sanarwa da mun sako shi yake ya zo gare ka. Kawai kar ka manta ba, ni ne na ba da umarnin shirin Ruhin Mijina.
Assalamu alaikum, sunana Falal Ibrahim. Ina mai farin cikin sanar da masu kallo cewa an fara sakin wannan fim ɗin na Ruhin Mijina. Yana nan an fara sako shi akan YouTube channel da mai suna Ruhin Mijina. Ku je kan YouTube channel ku duba Ruhin Mijina channel TV, za ku kalli wannan fim.
Ku kasance tare da mu a duk ranar Lahadi, muna sanya muku fim ɗin Ruhin Mijina a YouTube channel mai suna Ruhin Mijina TV.
A wani tasha ne ake saka wannan shahararren fim ɗin na Ruhin Mijina?
Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.
Kar ka manta, ni ne fa na bada umarni, ba don na fi kowa iya ba, kawai don ni ne Aminu S. Bono. Abinda kawai nake so, je ka kai subscribing channel ɗin nan ta Ruhin Mijina. Duk satin duniya rana irin ta Lahadi ƙarfe 8 na dare za mu sako muku shi. Kawai burina shine ka danna ƙararrawar sanarwa da mun sako shi yake ya zo gare ka.
Ruhin mijina,